إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي نشاء تقوس قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم تدبو دا 443، wadda ta yi daidai da ranar 19 ga watan huɗu shekara ta 2022 ta miladiya. Yau za mu tashi majalisi na 18 a cikin majalisin tafsirin Alkur'ani da muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi aya ta 71 a cikin Suratul Qasas, amma za mu amsa tambayoyin da 'yan uwa kuka turo. Wannan ya ce, Malam Allah ya ji kan hajiya kuma ya ƙara lafiya da nisan kwana tare da imani, amin, da dukkan magabatanmu Allah ya ji kansu. Don Allah malam, da akwai wata addu'a ne da mutum zai rinka yi idan yana yin haddar Alƙur'ani? Don ina da saurin yin hadda amma ba ta zama. Don ina yi hadda yau to zuwa wasu 'yan kwanaki sai su gudu. Don Allah malam a taya ni da addu'a a sharuwa lafiya. To gaskiya nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar dangane da Alkur'ani shine bibiya da rashin barinsa. Yace ta'ahadu hadha alquran fa wallazi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min sahibil al-ibil min iqaliha, min al-ibil min iqaliha. Yace ku kiyaye, ku rinka kiyaye wannan Alkur'ani, wato a rinka bibiya, ana bita, ku rinka bitarsa. At-ta'ahud shine kar ku rabu da shi, wato ku rinka bibiyarsa, yana tare da ku. Domin na rantse da wanda raina yake hannunsa, yafi saurin kubucewa bisa wato raƙumi daga hannun, daga cikin dabaibayinsa. In ka sake shi, in ka saki raƙumi, mai raƙumi in ya saki raƙuminsa daga dabaibayinsa sai ya tafiya sai ya rabu da shi. To haka Alkur'ani yake. Don haka nasiha ta gare ka, ka tsaya ka dage akan wato muraja'a, ko yaushe ka haddace kai ta muraja'a a cikin sallah, ka rinka muraja'a ta darasu, kana samun yan uwa kuna musaffa tare, da dukkan hanyoyin da hadda za ta zauna ta hanyar muraja'a sai ka rinka yi. Amma dan wata addu'a keɓantatta, ni dai ban san wata addu'a keɓantatta ba da ta inganta. Sai dai kuma umuman addu'a kowace, ai in dai ka gaya ma Allah ita ce buƙatar ka, Allah zai amsa maka. Ba sai ka samu wata formula ta daban ba wadda ita ce za ta saka ka haddace Alkur'ani. Ka roki Allah. Allah ta'ala ya saukan mana da iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, sai muke bautawa, taimakon ka kadai muke nema, sai ka nemi taimakon Allah. Akwai hadisin da aka ruwaito na Sayyidina Ali radiyallahu anhu a cikin Mustadrak na Al-Hakim na sallar haddar Alkur'ani, wanda ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Amma wannan hadisi ne da malaman hadisi suka ce hadisi ne munkar, wato ma'ana ba shi da, wato ya tabbata cewa riwayar kuskure ce, ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai inganta ba. Duk da yake shi Alhakim da ya ruwaito shi ya ce su dai sun jarraba sun gani, saboda haka yake cewa aiki akan wannan hadisin da tajriba ne ba da inganci ba. To tunda akwai nakara a ciki, saboda an keɓance yin sallar da daren Juma'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku keɓance daren Juma'a da wata sallah, kada kuma ku keɓance ranar Juma'a da wani azumi. To ita kuma sallar an ce daren Juma'a ake yin ta. A daren Juma'a tana nan dai a cikin Mustadrak al-Hakim. Na san yanzu duk Allah Allah kuke na faɗa bayan na ce muku ma bai inganta ba. Ku roki Allah kawai, mutum ka roki Allah, Allah ya baka haddar Alkur'ani.
Mu dai duk mun yi wannan sallar lokacin muna samari. Mene? Sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. A ka sani kenan. Bai inganta ba dai gaskiya hadisin, akwai nakara a ciki, hadisi ne munkar. Alhadithul munkar baya bai halatta kai aiki da shi ba, saboda da itikadin cewar wannan abu ne wanda yake daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka tsaya ka duba umumin dalilan kaga kan cewa bai ci karo da abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to shi kuma mushkilan wannan ya ci karo saboda keɓance daren juma'a da aka yi. To in ka fita daga wannan keɓancewar ta yi la'alla don mai wannan addu'ar Allahumma inni as'aluka bi ma'aqidil izzi indaka ko wa muntahar rahmati min kitabika, addu'a wata doguwar addu'a da aka ce za.
Karamakallah, sai a babu na ce wai maimaita wanda ya haddace ɗin ya maimaita sau
O ya maimaita sau biyu, sau uku, Sau dubu.
1000.
Dai na dai gaya maka ta'ahadu hadha alquran, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To sannan majan ya ce a malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan hajjiya, amin summa amin. Malam dan Allah ayi wa mutane fadakarwa dangane da yawan satar takalma, domin kusan kullum aka tashi daga tafsir sai kaga mutane suna neman takalman su an sace. Na haka su ma mutane koda sun shigo da takalman su masallaci to fa sai suna kula da su. Bisalam. A killata dukiya, mutum ya zo da takalminsa ya shigo da shi ya sa shi a gabansa inda zai gani, kawai dai ya guji a ɓata masallaci. Shi yasa inda zai zo da takalminsa a cikin leda zai fi ya zo da shi a cikin leda, ko kuma ya sa shi wajen da ake ajiye takalma, kuma ko ya sa shi wajen da ake ajiye takalma ya rinka hango shi, ya rinka kallo shi, saboda ya tsara dukiya, tsara dukiya dole ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo masallaci ya duba ya gani in takalminsa akwai dauɗa to ya goge, sannan yayi sallah a cikin su. To amma wannan ga masallaci wanda yake na rairayi, ba masallaci wanda ake sharewa kalkal da yake da kafet ba, wanda in ka je da takalmi ka taka zaka bata masallacin. To sannan kuma ya ce ya ba da zaɓi, ya ce ko dai mutum ya yi sallah a cikin takalminsa ko ya sanya shi tsakankanin kafafunsa. To kaga ma'ana ka taho da takalminka kenan yana tare da kai. Su kuma waɗanda suke wannan al'amari, wannan mummunan aiki, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ije mana sharrunsu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. To sai kuma wannan ya ce ina addu'ar Allah ya ƙara malam da alaran ma lafiya mai ɗorewa, ya ji kan hajiya, amin, da dukkan iyayenmu baki ɗaya. Wannan ya ce tace malam mijina ba shi da halin yin zakar fidda kai, shin zan iya gaya wa iyayena su yi min ni da 'ya'yana, ko kuwa tun da ba shi da hali shikenan ta faɗa a kanmu? Eh, zakar fidda kai idan mijinki ba shi da hali, to idan aka ba shi zakar fidda kan, in aka ba shi zakar fidda kan sai ya muku, in shi ba shi da hali. In dai shi aka ba shi zakar fidda kan, daga tasa zakar fidda kan sai ya fitar da tasa shi ma, in ya riga ya mallake ta, in lokacin fitar da zakar fidda kan bai wuce ba. Amma idan ana ba shi zakar fidda kan za a tafi sallar idi, kaga lokacin ya wuce, ba zai iya samu ya fitar ba har ya je ya samu sallar idi, to ta faɗa a kansa. Duk da yake akwai malamai da suke cewa ya halatta, duk da yake abin nan ya halatta ga wanda yake fatan cewa zai iya samun abin da zai biya bashi nan gaba, ya ci bashi don ya fitar da zakar da kai. Daga baya in ya samu yadda zai biya bashi din sai ya biya bashin zakar da kan. Amma ta kallafa ma iyayenta su fitar musu da zakar da kai ba sa daga cikin waɗanda ciyar da su ya hau kan iyayenta, da ita da mijinta ba sa daga cikin waɗanda ciyar da su ya hau kan iyayenta. Iyayenta za su iya fitar da zakar da kansu su bata, sai su aiko zakar da kansu zuwa gare ta. To in aka aiko mata, to in ya so ta iya fitar a mijinta In aka aiko ma gidan, aka aiko ma ita da mijinta, mijinta ya iya amfani da wannan zakar da kan ya fitar musu da ita. To sannan wannan ya ce, malam, kwanaki kayi magana akan ƙarin gashi, to shin sanya eyelashes menene matsayinsa? Domin shi ma kala-kala ne, akwai na gashin mutum da na roba da sauransu. To eyelashes an san irin tsintsiyar ido da za a sa kaga ido yayi, tsintsiyar ido ta yi tsawo, kaga mace a cewa kamar tana da gashin ido mai yawa. To shi ne tambayar ta, shine eyelashes din. To idan aka tsaya aka dubi kan cewar asalin hanin ya zo ne akan gira, duk da an bayyana illar hanin da cewar canza halittar Allah ne, to a wannan za mu yi ɗauke shi ala wajihil umum, cewa duk wani abu wanda yake na ado wanda yake zai ƙunshi wani abu na canja halittar Allah za a ce an haramta shi. To wannan gaskiya yana da wahala a ɗauki wannan, tunda yanzu hatta sanya lalle, a sanya hannu yayi kyau yayi ja, ai shi ma nau'i ne na canza halittar Allah, tunda ba haka Allah ya halicci hannu ba, amma an halatta shi. Saboda haka abin da ya zo na hani a wannan hadisan na gashinka da wushirya da yin shashawa, sai a tsaya a nan wajen. Sauran abubuwan da yake kuma ba wannan ba na ado wanda mace za ta yi, sai mu tsaya akan ka'ida ta asali, abin da yake shine asali dangane da mata, cewa Allah ya ce a wa man yunsha'u fil hilya, mata an tashe su an halice su ne akan san ado. Saboda duk abin da za su yi na ado, in dai bai shiga cikin wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana la'ana ga wanda suke ba, shine ƙara gashi da gyara haƙora domin ai wushirya da kuma yin shashawa a wato tatu. To duk sauran abin da mace za ta yi na ado wanda kuma wani hani bai zo shi a cikin shari'a ba, sai ya zamanto yana cikin halacci, sai ya zamanto yana cikin halacci. Don haka a ne a fahimta ta, wallahu alam, amma wannan ra'ayi na ne, ban gani ba daga maganan wani daga cikin malamai magabata ko waɗansu wanda suke na wannan zamani. Babu laifi don mace ta sa wannan eyelashes ɗin, sai dai a gaskiya idan ya zamanto cewar al'adar waɗansu irin mata ne na daban, idan ya zamanto al'adar waɗansu irin mata ne na daban da in ta sa za a rinka ganin tana cikinsu, to ta bari saboda gudun tuhuma, saboda gudun tuhuma. Idan al'ada ce na watsatsun mata ko waɗansu mata masu muguwar al'ada ta alfasha, su ne aka san su da irin wannan, to sai ta bar wannan saboda wannan illa. Allah ta'ala a'lam. Na'am. In za su yi lalle, na'am. Ƙari da farcen roba, to ai shi asali ma a ƙari da farcen, a ƙara tsawon farce ɗin, ai ya saba sunna, ai ya saba sunna asali. Kamar wata baiwar Allah ce ta rubuta takarda tana tambaya ga mufti a Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, mufti ɗin mamlaka, take cewa, tace ya Sheikh, ana urabbi dhufr, ya ce bi'sati tarbiya. Tace wai tana kiwon farce, wato ta sa shi ya tsawo, ya ce tur da wannan tarbiya, saboda ta saba sunna. Saboda haka a mace ta bar ta ƙyale farcenta da rashin yankewa, ko kuma ta sanya wani wanda yake domin ya tsawo, wannan ya ci karo da hisalul fitra, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a khamsun min alfitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin fitra, daga ciki ya ambaci taqlimul abfar, yankewar akaifa, yankewar farci. Saboda haka ko wajen lallan ma idan ta tsawaita kuma farcenta, in ma dai ta hanyar ta bashi ya tsawo da kansa ko kuma ta sanya na coge, duk wannan zai zamanto ya ci karo da fisalul fitra. To amma shi ba za a ce ya ɗauki hukuncin alwasila wal mustausila ba na la'ana, shi sai dai a ce wannan ya saba sunna.
Ya saba sunna za a ce masa makruhi, amma ba za a ce ya kai haramci kamar yadda yake aka za a ce akwai la'ana akan wanda ya ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم إن جاء. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah jalla wa ala ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Ce ne wannan umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ne ara'aytum, ku bani labari, in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Idan abin kaddarawa Allah ya sanya muku dare tutur har ranar alkiyama, wato a dawwama baya yankewa, dare ne tutur ba haske ba rana, ila yawmil qiyama, har ranar alkiyama, man ilahun ghairullahi ya'tikum bi dhiya, to wani abun bauta ne ba Allah ba da zai zo muku da haske? Afala tasma'un, to shin ba za ku saurara ba? Wato ba za ku yi sauraro ba, sauraro na tunani, ku bar abin da kuke yi na shirka. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah, kuma kace ku bani labari idan Allah ya sanya muku wuni tutur har ranar alkiyama, wane ne abun bauta ba Allah ba da zai zo muku da dare wanda za ku nutsu a cikinsa? Afala tubsirun, dan me ba kwa gani, dan me ba kwa duba da idananku na basira? Wa min rahmatihi, to kuma fa daga cikin rahamarsa, ja'ala lakumul laila wan nahar, ya sanya dare da rana a gare ku, litaskunu fihi, domin ku nutsu a cikinsa, wato a cikin dare, walitabtagu min fadli, kuma domin ku nema daga cikin falalarsa, wato ku nema arziki, wato a cikin rana kenan, a cikin wuni, wala allakum tashkurun, kuma domin ku yi godiya ga Allah. Wannan istidlali ne bayan Allah ya kafa hujja akan kadaituwarsa da cancantar bauta, duba da wato sifofin zatinsa da ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun, da kuma wa huwa Allahu la ilaha illa huwa. Kun ga duk wani yana komawa ya zuwa ga sifofin zatin Allah, sifar halitta da zaɓi da sani da kuma kaɗaituwa da kuma cancantar yabo, dukkan yabo shi shi kaɗai. Duk wannan sifofi ne na zatin Allah. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da shi da wato kafa hujja da wato a halittarsa mai ƙayatarwa wadda babu irinta babu kamarta, wanda shi shi kaɗai ne yake da ikon yi kuma shi kaɗai ne ya yi. To saboda kuma girma wanda a cikin kuma kafa a cikin kuma janyo hankali da wannan wato aya ta halittar Allah, a cikinta kuma a kunshe da ita akwai sifar baiwa, wato akwai ni'ima Ta Allah jalla wa'ala, wadda za ta nuna, wadda za ta sanya wannan a yi itirafi, a shaida, a yadda, a amince da haƙƙinsa na abauta masa saboda godiya a gare shi. Da kuma a ciki kuma akwai ta'aridi, akwai jirwaye, akwai suka ga halin kafirai yayin da suka kasance masu butulce manya-manyan ni'imomin Allah. Domin wannan ni'ima, wannan aya ta dare da rana, aya ce da take nuna wato a girman aikin Allah, da cewa aikin Allah ba wanda zai iya yinsa, Allah ya kaɗaita a cikin ayyukansa. To shine wannan ni'ima wanda yake kowa ya san cewa ba wanda zai iya yinta. Kuma kwatankwacin wannan ni'ima ce ta sa kafiri yayin da ya haɗu da Annabi Ibrahim ya gaya masa irin wannan ni'ima, sai kafiri ya rasa abin da zai ce, ya yi kwatakes, kamar yadda Sakkwatawa suke cewa, ya rasa abin da zai ce. Ya ce, ƙala Ibrahimu fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib. To Allah yana zuwa da rana daga gabas, kai ka zo da ita daga yamma. Fa buhita alladhi kafar. To haka ni'imar dare da rana, haka halittar dare da rana take. Allah ya ce ku bani labari. Wannan umarnin sai ya zo da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya, ka faɗa, saboda himmatu da shi cewa abu ne mai muhimmanci da sai da Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Ya ce ka gaya musu, ku bani labari. Wato wannan ru'ya din, a ra'aitum, kun ba, shin ba ku gani ba ne? Shine ma'anar ku bani labari. Wato ba ku gani ba ne da gani na zuci, wato gani da za ku gani da ido, amma ana tambayar zuciyarku ce, zuciyarku me tace yayin da ta ga wannan? Idan zuciyarku ta ga dare, me take cewa? To ku ba labari da zuciyarku za ta suranta. An kawo da sirar in wadda take nufin kan cewar da abin zai faru, dan abin ba zai yiwu ba, Allah bai hukunta haka ba. Sabanin idza, yayin da, idan, in, wato abu ne wanda ake kaddara shi saboda ba mai afkuwa ba ne. Idan shi ku abu ne wanda yake zai zo, ana jiran lokacinsa ne ya zo. To Allah sai inda ya ce idza ja'ala Allahu alaikum, to kenan akwai lokacin da Allah zai sanya mana dare ga baki ɗaya. Amma sai ce in, idan da Allah zai yi haka, da Allah zai sanya muku dare sarmadan. As-sarmad shine al-abad, addawa, wato adda'im, adawwame, tutur, wato ba yankewa, ya zamanto dare ne kawai. Tunda duniyar nan baki kirin ce, inda ba don hasken rana ba da ba za mu ga haske ba. Baki kirin ce a cikin sararin samaniya, a cikin duhu ake a cikin sararin samaniya, sai abin da Allah ya haska da haskensa, abubuwan da Allah ya sanya su masu haske. Da babu da a ce Allah ya cin wato ya tsage rana, ya zamanto duniyar ita kadai take a cikin baki irin take cikin dare. Saboda haka za mu zamanto cikin dare sarmada, ba zancen rana har rana alkiyama. To wane Ubangiji ne ba Allah ba da zai zo mana da rana? Yanzu cewa muke ba ana ta maganar rays suna ta zuwa saboda ozone layer, wannan bargon da Allah ya lulluɓe mu da shi, mun yi abin da muke ta huhuda shi ba. Saboda haka haske mai cutarwa yana zuwa mana daga sama, wanda shine yake ta sanya abubuwa masu tada hankali irin ambaliyar teku da narkewar ƙarƙarar can arewacin ƙarshen duniya da kudancin ƙarshen duniya, saboda ɗumama da ƙasa take yi. To me muke da shi? Ba dai sai dai cewa ake ba wannan abin da yake huda wannan halittar ta Allah ya kamata a yi taro. Taron Kyoto ya ce a daina, taron Paris ya ce a daina, taron ina ne, sai dai a ce a daina. Amma kuka isa ku sake kawo wani bargon ku lulluɓe? To ballantana kuma a ce Allah ya hana muku rana, ya hana muku wuni, sai dare kawai. Kana gani ba mu da iko akan climate change, canjin yanayi, ba mu da iko akan mu ce za mu dawo da duniya yadda take da, mun san ba za mu iya ba. Sai dai mu ce barnar da muke yi da ta kawo gurɓata ga duniya, a ce to dan Allah dan annaba a daina.
In an san Allah an san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake ba sani aka yi ba, kaga shikenan kullum muke cikin daga barnar da muke yi muke ɗanɗanawa. To wannan aya ce ta Allah babba, cewar babu wanda ya isa ya kawo dare, wato ya kawo wuni bayan rana. Shi yasa a cikin abubuwan da Allah yakan faɗa da suke bayyana sifarsa, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, Allah yana juyawa dare da rana. Wannan juyawa dare da rana sai Allah. To shine wannan ayar take nuna, wannan dalili ne wanda yake nuna kadaituwar Allah da bauta. Sannan sai ya sifanta dare da cewa taskununa fihi, da kuke nutsuwa a cikinsa, wanda yake ni'ima ce. A cikin wannan aiki na Allah akwai ni'ima. Dare, man ilahun ghairullahi ya'tikum bidhiya, wato wani Ubangiji ne ba Allah ba da zai zo muku da haske, wato haske wanda kuke bukatarsa domin ku yi abubuwan da wato kuke yi na rayuwa. Domin yau duk inda ake da lantarki, da ƙarfin lantarki, a ce wai yau za a kawo wuni a cikin dare, a mayar da dare ya zamanto rana, ba za a iya ba. Yanzu ko wannan Times Square ɗin nan ta New York da ake cewa ba dare ba rana, kullum a cike take da mutane. Shine har musulmi suka je suka yi buɗe baki, suka yi sallar tarawih a farkon azumi, awwal marra a tarihin America aka je aka tsayar da alama daga cikin alamomin addini. Allah ya saka musu da alkhairi. To iyakarta waɗanda za su zo ‘yan tsirari ne, amma ba za ka mayar da rana ta zamanto kamar dare ba. To sai Allah ya ce afala tasma'un, me yasa ba kwa sauraro? Nan saboda wato dare ne, dare ba a cikin duhu ake, ba a gani. Shi yasa ba a ce dan me ba kwa gani ba, saboda ba za ku ga komai ba. Kuma ka duba ka ga ikon Allah a cikin dare, duk abinka dole ka zamanto baki kirin a cikin dare, dole ka zamanto duhu, sai dai a ga duhu na motsi. Duk haskenka, duk fararen kayan da kasa, in dai dare ya zo sai dai a ga duhu na motsi, amma ba za ka zamanto mai haske ba, sai Allah ya kawo hasken. Ya sa man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya, Allah ya cire hasken, to waye zai kawo muku hasken? Babu. To afala tasma'un, dan me ba za ku saurara ku ji ba? Wato cikin dare lokaci ne da za ka yi sauraro, kai amfani da wato jinka, ji wanda za ka yi ji na tadabburi, na tunani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Sa'o'in dare ita ce tafi, su ne suka fi daidaiton wato zuciya ta rinka tafiya tare da abin da harshe yake faɗa na ƙauli. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Alwat'u wato muwafaqa, daidaituwa tsakanin ƙauli da abin da zuciya take ji take tunani da shi. Saboda ka karatun alkur'ani a cikin dare ya fi sanya tadabburi, saboda ji wanda yake na zuci ya fi kaifi a cikin dare. Shi yasa sai Allah ya ce afala tasma'un, dan me ba ku hankalta? Dan a janyo hankalinmu mu gane muhimmancin dare. Wata ni'imar ta dare shine lokaci ne da ake samun tadabburi. Sannan ya ce qul ara'aytum, kuma ka ce musu ku bani labari, in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyamah, in Allah ya sanya muku wuni tutur har ranar alkiyama, duniyar tana tsaye cak, Allah ya sanya rana ta riga ta yi saiti a ko'ina a cikin duniyar, ko'ina ana cikin haske, babu zancen dare. To wani Ubangiji ne, wani abun bauta ne ba Allah ba da zai kawo muku dare wanda za ku samu nutsuwa a cikinsa? A wajen dare sai aka ce wanda za ku samu nutsuwa, a wajen rana kwa sai aka ce bibiya da zai zo muku da haske. Saboda abu ne a bayyane, haske, ni'imar da ke cikin haske ba ta ɓuya ga kowa. Amma ni'imar dare, ya ce wannan Ubangiji ne ba Allah ba da zai zo muku da dare? Wataƙila ba kowa ne zai iya fuskantar ni'imar Allah a cikin dare ba. Sai ce taskununa fihi, da kuke samun nutsuwa a cikinsa. Domin a cikin dare, kamar yadda Ibn Ashur ya ce, Ya ce wato dare ya wato sifanta dare da cewa taskununa fihi, kuna nutsuwa a cikinsa, ya bayyana wato wannan shigar da ni'ima ce, bayyana ni'ima da baiwar da Allah ya yi a cikin kafa hujja daga cikin ayoyin Allah. Maksudi kaga ayar Allah, to amma kuma ayar Allah ba a cikin wato gwaninta wajen wannan halittar ba, a'a kuma abin da Allah ya sanya na ni'ima wadda take nuna hikima cewa duk abin da Allah ya yi wato akwai tsari, akwai hikima, akwai manufa a ciki. Manufar shine samun muku wannan ni'imar, da ni'imar ita ce ni'imar hutu. Yaya wannan ni'imar take kasancewa? Wannan ni'ima ita ce ni'imatus sukun, ni'imar nutsuwa a cikin dare, domin wannan ta ƙunshi lazzatul raha, daɗin hutu, daɗin hutu. Ka je kai fafutuka ka dawo ka samu shimfiɗar gado, shimfiɗa ta gado mai laushi, katifa, ka kwanta ka bararraje, ka bararraje wannan hutun da zaka ji. To in kai mumini ne sai ka ce, sai kai godiya ga Allah, ka ce nawa ne wanda shi ba shi da inda zai kwanta, nawa ne wanda sai dai ya tsaya a tsaye ba shi da wannan makwancin, nawa ne wanda ba zai samu, bai san wannan hutun ba, yana cikin kankara, ba zancen waje da ni ko waje wanda yake zai kwanta. To ga lazzatul raha kenan, hutu. Yace walazzatul khalas min al-har, da kuma daɗin kuɓuta daga zafi. Ka sha zafi, yanzu ka zo cikin inuwa, babu zafin rana, ba zafin rana, wannan sanyin na dare ka same shi. Waladhatul isti'adati nashat al-majmu' al-asabi alladhi bihi at-tafkir wal amal, da kuma jin daɗin tattarowar wato nishadin ƙwaƙwalwa, wadda da shi ne zaka rinka samun tunani da aiki bayan ka sha wahala. In dare yayi ko tunani baka so, ko tunani, shi yasa ake rigima da masu gida. Mutum ya je ya sha wahala, yana zuwa a lokacin nan kuma za a zo a buɗe masa wata sabuwar chapter da take buƙatar ƙarin tunanin. Saboda haka yanzu yanzu sai ka ga ya kunnu, saboda lokacin nan ba abin da yake so irin ya kwanta, kwakwalwar ta huta, baya son zurfin tunani. In ma za a yi masa zurfin tunani, a kawo masa labarin da zai je, a kawo masa ta zo mu jita, wanda ba zai yi wani tunani ba, zai ji daɗi, ya yi dariya, ya sakankance. Saboda yana, amma a kawo masa a ce to akwai abu kaza fa baka yi ba, akwai wance fa, akwai kaza, ai ta masa lissafi. To yanzu yanzu nan sai tashin hankali ya zo. Shi yasa kun ga Ummu Sulaim, Allah ya ƙara mata yarda, yayin da ɗanta ya rasu, Abu Talha ya dawo, yana dawowa gida sai ta kaddamar masa da abinci ya ci, kuma ta yi kwalliya, ta yi wanka, ta yi ado, ya yi abin da mutum yake yi tare da iyalinsa. Sai tukuna bayan ya samu wannan nutsuwar, sannan sai ta ce to nemi ladan ɗanka wajen Allah. Ta sanar da shi ɗansa ya rasu. Amma da yana zuwa ta fuskantar da shi da wannan, zai ta ganin bakinta ne. Da ya je ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kai ku sallallahu alaihi wasallam yana kai kukan abin da ta faɗa. Sai ya ce Allah ya sanya muku albarka a cikin wannan dare naku. Kaga albarkacin wannan. To ya kamata mata su zamanto masu fiqhu. Taskununa fihi bilailin, taskununa fihi, dare wanda kuke nutsuwa a cikin sa. Sannan kuma akwai jin daɗi, lazza ta aminci daga abokin gaba a cikin dare. Abokin gaba kana ka aminta cewa abokin gaban ka bari zo, ka riga ka shiga gida ka rufe, musamman da in ka rufe amma da zikiri, ba irin abokan gaban wannan zamanin ba. To wannan ni'imar ita ce a Allah madaukakin sarki yayi ishara gare shi don mu gani. Ita kwa ta haske, saboda yawan ayyuka abubuwan amfani sai ba yi ishara gare su ba. To sai sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce afala tubsirun, dan me ba kwa gani? Saboda a cikin rana kowa yana gani. To in ku za ka yi duba, to kai duba da duban da zai sanya ka, in kai duba kai tunani, abin da ka gani ka ga ayar Allah a ciki. To sai Allah ya ce daga cikin rahamarsa ya sanya muku dare da rana domin ku nutsu a cikinsa, ku nutsu a cikin dare, ku nemi daga cikin falalarsa. Nema daga cikin falalar Allah ma'anarsa ai neman arziki, wato neman hanyar abinci, kinaya ne akan aiki da neman abinci.
Domin shi arziki shine ake kira fadlullahi, shine ake ce ma falalar Allah. Allah ta'ala ya ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi ku nemi falala daga Ubangijinku, wato ku kasuwanci lokacin aikin hajji. Kun ga yadda musulunci ya ɗauki sha'anin arziki da sha'anin kasuwanci da sha'anin neman abinci, aka kira shi falalar Allah. Sabanin 'yan Hindus, 'yan addinin Hindu, suka ce idan kaga arziki ya zo maka, in kaga duniya ta taho maka, fita a guje, domin damusa ce ta zo za ta cinye ka. Wai haka suka ɗauki arziki. In kuma talauci ya zo ka rungume shi. Kaji talaucin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Kaga inda suka akasa abubuwa, inda zaka san addinin da babu Allah kenan, ba addinin Allah ba ne, addinin mushrikai ne. To amma addinin musulunci ya ɗauki arziki a matsayin falalar Allah, kuma ya ce yana daga cikin rahamar Allah da ya sanya muku damar da za ku je ku neme shi, shine ya sanya muku haske, ya sanya muku wuni mai haske, wala allakum tashkurun, kuma domin ku gode ma Allah, ku gane cewa wannan rahamar Allah ce, ku gane cewa rahamar Allah ce jalla wa ala, sai ya zamanto cewar kun ba da haƙƙin godiya. Ita ni'imar Allah kasancewa daga Allah take, shi Allah abin da yake so kenan, kasancewar wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da kuke da ita to daga Allah take. To sannan Allah ta'ala ya ce wa yawma yunadihim, an karanta? Ba karanta ta ba an rama.
يوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا وقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce wa yawma yunadihim, ka ambata a ranar da Allah zai kira su, fa yaqulu, sai ya ce aina shuraka'i, ina abokan tarayyar da nawa, alladina kuntum taz'umun, wanda kuka kasance kuna riyawa. Wato a wajenku su abokan tarayya ne, ba wai hakikatan su abokan tarayyar Allah ba ne, a domin Allah madaukakin sarki bai ɗauki wani abokin tarayya ba. Wannan dada ƙara ƙwanƙwasar su ne akan abin da suke yi da abin da zai zo musu fushin Allah na yin shirka da Allah Maɗaukakin sarki, domin kuma a nuna cewar za a musu wannan tambayar a hali ne bayan hali. Wannan halin da za a yi musu tambayar shine halin da za su zamanto a gaban manzanni. Allah ya ce shine Allah ya ce wa naza'na min kulli ummatin shahida, kuma muka ciro da mai shaida daga kowace al'umma, shine annabinsu wanda zai yi shaida a kansu akan abin da suke a kai, cewa ya yi musu wa'azi, ya hana su shirka, amma ba su hannu ba. Ya isar, duk ko da sun ce bai isar ba, zai ce ya isar. To sannan kuma shi annabin sai Allah ta'ala ya ce to waye zai maka shaida? Sai Allah ya ce al'umar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai al'umar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya isar musu da sako, shaida ne akan su cewa ya isar da sako. Sai Allah ya ce ya aka kuka sani bayan ba ku yi rayuwa tare, ba ku yi zamani tare da su ba? Sai su ce annabinmu, annabin ƙarshen zamani, shi ya gaya mana, shi ka aiko mana da shi kuma ya gaya mana, kuma mun shaida cewa ya faɗa, ya isar da sako. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annab sallallahu alaihi wasallam, haka ne ka isar da sako a gare su, ka gaya musu haka? Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, na isar musu da sako. A kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka muka sanya ku al'umma tsaka-tsaki fiyayya domin ku zamanto shaidu ga mutane, kuma annabi manzo ya zamanto shaida a gare ku. To Allah ya ce za mu ciro da mai shaida daga kowace al'umma. In muka ciro, Allah sai ya ce faqulna hatu burhanakum, sai mu ce musu su waɗanda wato Allah ya tara su, muka ce musu, wannan kun ga ya zo da sigar mazi ne, Muka ciro da mai shaida daga kowace al'umma, wato har an riga an yi. Allah yana ba mu labarin abin da zai yi akan an riga an yi, saboda tabbas ne abin nan kamar ya auku. Muka ce ku zo da shaidarku, wato ku zo da hujjarku. Mecece hujjarku akan shirka? Mecece hujjarku akan ku karyata manzanni da suka zo muku? Wannan domin yanke hanzari ne, saboda Allah madaukakin sarki ba zai yi musu azaba ba sai ya tambaye su kuna da wata hujja wadda za ku kawo. To a nan ne malamai suka ɗauki i'izari cewa alƙali bayan kafin ya yanke hukunci sai ya tambayi wanda aka kawo ƙara in zai yanke hukunci a kansa, kana da wata hujja wadda za ka kawo? Bayan duk an gama shari'a fa ba shi da wata hujja, ya kawo shaidu an gama, alƙali ba zai hukunci ba sai ya yi izari, sai ce kana da wata hujja wadda za ka kawo? A baka lokaci ka je, in kana da wata hujja ka kawo, har lokaci sai a baka. To Shehu Abdullahi ya ce wannan ayar tana daga cikin madogarar malamai na malaman sanin ilimin alƙalanci da suka ɗauki ƙa'idar al'izar daga wannan ayar, cewar kafin a yi hukunci sai alƙali ya ce akwai wata hujja wadda ta yi saura a gare ka da za ka kawo, ka kawo. To shi ne faƙulna hatu burhanakum, sai muka ce musu ku zo da hujjarku. Fa'alimu, to a lokacin nan sai suka sani annal haqqa lillah, cewa haƙƙi na Allah ne, wato haƙƙi na Allah ne shi kaɗai a wajen cancantar bauta, domin sun ga gumakan nasu ba su amfana musu da komai ba. Wa qila du'u shuraka'akum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ra'aw al'azab law annahum kanu yahtadun. Domin sun ga gumakan nasu ba su yi musu komai ba, saboda haka a lokacin nan suka san cewa haƙƙi na Allah ne. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira ya bace a gare su. To ka gani Allah fa yana faɗan wannan, Allah yana faɗan wannan da uslubi wanda yake mai isa matuƙa wajen kyan magana, da magana wadda take mai sultani, mai hujja, mai ƙarfi, da magana wadda take babu wani janyo, babu wani wato bambaki ko a siyasa ko ƙoƙarin wai a ce za a ƙawata magana ta yadda wani zai ji ya karɓa, a faɗar gaskiyar yadda take domin maslahar mu san cewa fa wannan shine abin da yake gaban mu. To idan kasancewar a wannan rana za mutum zai san cewa haƙƙi na bauta, cancantar bauta ga Allah take shi shi kaɗai, kuma duk abin da ka ƙirƙira na shirka da tsaface-tsaface ya ɓace maka a wannan rana, to tun kafin wannan ranar ta zo to ka yarda mana tun wannan lokaci. Shine maksudin alkur'ani, shine wa'azin alkur'ani. Ana gaya mana wannan abun domin mu hannu, ana gaya mana wannan abun domin mu lura, mu wa'astu, domin gashi Allah ya gaya mana cewa wannan abun zai zo ya faru. Kuma ka duba ka gani abubuwan da Allah ya faɗa a cikin alkur'ani ya ce za su faru kuma suka faru. To wannan ma na ranar lahira kamar yadda waɗancan suka faru haka wannan zai faru, domin duk abu ɗaya ne, duk zancen Allah ne jalla wa'ala. To bayan wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiga kissar Qarun. Na'am.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa, haƙiƙa Qarun ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa. Fa baga alaihim, sai yayi shishigi a kansu, wato ya nemi ya fita daga cikin ka'idar shari'arsa, yayi shishigi, yayi girman kai, yayi dagawa a kansu. Wa atainahu min al-kunuz, kuma mun bashi taskoki, ma inna mafatihahu, taskokin da mabudanta latanu bil usba, suna nauyaya ga taron mutane ƙarfafa, jama'ar mutane uli quwwa, ma'abuta ƙarfi ƙarfafa, wato ta ne musu ɗaukan su ne musu nauyi. Idh qala lahu qaumuhu, yayin da katina yayin da mutanansa suka ce masa la tafrah, Kada ka yi fariya, wato kada ka nuna, kada ka wuce iyaka wajen yin farin ciki da abin da kake da shi na yawan dukiya. Inna Allaha la yuhibbul farihin, domin haƙiƙa Allah baya son masu fariya, baya son masu wuce gona da iri, masu wuce iyaka wajen yin farin ciki da kyalkyale-kyalkyalen duniya. Domin farin ciki da kyalkyale-kyalkyalen duniya da ni'imtuwa da kyalkyale-kyalkyalen duniya, wannan shine yake fitar da tsoron Allah daga cikin zuciyar mutum, kuma ya fitar da ambata da tuna mutuwa daga cikin zuciyar mutum. Shi Qarun an ce dan baffan Annabi Musa ne, kakansu ɗaya, yana daga cikin Bani Isra'il. Amma kaga yana daga cikin waɗanda Allah ya halakar tare da Fir'auna. Allah yayin da ya ambata waɗanda zai halakar a cikin suratul Ankabut ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Aka hada shi tare da Fir'auna bayan yana daga cikin Bani Isra'il, dan baffan Annabi Musa ne. Kuma malaman wannan haka malamanmu na tafsiri suka ambata tun daga Ibn Abbas da irin su Qatada da irin su Mujahid ibn Jabr da Ibn Jurayj, manya-manyan malaman tafsiri duk sun ce dan baffan Annabi Musa ne, kakansu ɗaya, dukkansu daga gidan Lawi suke. Kuma a zamanin Fir'auna shine Fir'auna yasa mai kula da Bani Isra'il, wato shine kamar wato a shine kamar yanda a irin nan kasashenmu a Kano ayi sarkin Iyamurai, ayi sarkin Yarabawa, to shine kamar sarkin Bani Isra'il a ƙasar a daular Fir'auna. Saboda haka dan majalisa ne a wajen Fir'auna. Saboda dan haka ya tara abun duniya, ya tara abun duniya saboda kusantar Fir'auna. To fabaga alaihim sai yayi shishigi a kansu, yana cikin su amma sai ya watsar, ya fita daga shari'ar Annabi Musa, yayi girman kai, yayi girman kai akan Annabi Musa cewa shi ba zai bi Annabi Musa ba. Kuma dalilin girman kansa ba wani abu ne illa hasada. Domin lokacin da suke tare da Allah ya tsira tare da Bani Isra'il. To da ya tsira tare da Bani Isra'il ya ga cewa yanzu wannan matsayi da yake da shi na cewa da shi ne sarkin Bani Isra'il, yanzu dole ya zamanto mabiyi, tunda addini yana han addini na Allah ne, kuma Annabi Musa shine manzon Allah, Annabi Harun shine wazirinsa. Saboda haka ba shi da rabo a cikin jagoranci na al'ummar Bani Isra'il. To sai hasada ta shiga. Yaya yana da kuɗi, yana da kuɗi irin wannan a ce sai dai ya zamanto mabiyi. To wannan yana daga cikin kissar Allah ya kawo ta domin tasliya da bar haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da yake fuskanta na masu hannu da shuni wanda suke da dukiya a Makka, suna cewa nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin, mu muka fi yawan dukiya da yawan 'ya'ya, ta za a yi mana azaba? Kuma suna cewa dama alqur'anin a saukar da shi ga wani babba masu cikin masu hannu da shuni na mutanen alƙaryatu guda biyu, Makka da Ta'if, wato irin su Walid ibn al-Mughira da Urwata bin Mas'ud al-Thaqafi, kamar yadda suke faɗa. Kun ga surar ɗaya daga cikin abubuwan da ta kunsa nuna cewar wato kawace-kawacen duniya ba komai ba ne, domin duk wanda duniya ta sanya shi fariya da girman kai da jiji da kai to zai halaka. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha, da yawa alqaryatu muka halakar da su wanda sun yi fariya da rayuwarsu. Kuma ya ce wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha, duk abin da aka ba ku nan abu jin daɗin rayuwar duniya ne da adonta. Dan a nuna mana cewar dan ka tara abun duniya wannan ba shine yake nuna kan cewar Allah ya baka karama ba. To shi saboda abun duniya da ya samu sai ya fita daga cikin shari'ar Annabi Musa. Allah ta'ala ya bayyana abin da ya samu na duniya, ya ce mun bashi daga al-kunuz. Al-kunuz shine taska. Taska shine inda ake ajiye dukiya, amma tana ishara daga cikin dukkan abin da yake kawo dukiya, sai dai a nan ana nufin taskar da ake ajiye dukiyar. Wa illa alkanz zai iya ɗaukan kan cewar wato ka je ka haƙo wata dukiya, ko ka je ka haƙo wani ma'adani wanda zai ta fito maka da dukiya, kamar zinari, ko kuma ka je ka samu wata rijiyar mai ke ta fito maka da mai, duk za ana ce masa kanzu. To amma wannan kanzu ɗin saboda an ce mabuɗansa ana nufin wato taska da ake ajiye dukiyar. Kun ga irin dukiyar da kenan, in kana da dukiyar zaka ganta, sabanin dukiyar yanzu sai dai kawai ka ɗauko account statement kai ta ganin zero ɗin, ko ganin ta baka yi. Aka ce kana da biliyan, Wataƙila baka taɓa ganin biliyan ɗin ba, amma kawai suranta akan cewa kana nan zeros ɗin nan guda tara suna nan, amma baka taɓa ganin ta ba. To ita kwa dukiyar da ga ta nan, mabuɗan taskokin inda ake ajiye dukiyar, nauyinsu ya fi ƙarfin jama'a ma'abuta ƙarfi su ɗauka. Ba wai dukiyar ba da ke cikin taskar, mabuɗan da ake buɗe taskokin. To sai mutanensa suka ce masa, dukiyar ba ta nan su musu wa'azi ba, muminai kenan masu imani, suka ce kada kai farin ciki da dukiyarka, domin ita dukiya in kana da ita ka mai da hankalinka akan farin ciki, yau me za a ci, yau me za a yi, yau wani wasa za a yi, kai dai kullun cikin farin ciki saboda Allah ya raba ya baka. To wannan fa in ka ɗauki wannan halin, Allah baya son masu wannan fariya. Saboda yayin da ka zamanto kullun cikin farin ciki kake da abin da Allah ya baka na duniya, ba ka taɓa tunanin lahira ba, ba za ka taɓa tunanin mutuwa ba. Yayin da za a zo a kawo zancen mutuwa a cikin majalisin ka, sai ka ce wai da Allah wa yake wannan mutumin, wa ya zo da shi ne nan wajen? Ku daina zuwa mana da irin wayannan mutanen wannan majalisin. Saboda ya zo ya kawo batun mutuwa, an shagala, baya son abin da zai masa maganin farin cikin nan nasa, zai raba shi da wannan farin cikin. To Allah ta'ala kuma ya ce wabtaghi
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah. Su dai muminai, mutanen Qarun, muminai daga bani Isra'il, suka ce ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, wato da abin da Allah ya baka na duniya, nemi lahira da shi, wato ka nemi lahira da dukiyarka. Shine ka yi abubuwa waɗanda yake za ka yi na za ka ciyar da dukiyar a cikin ɗa'ar Allah, ka ciyar a kanka, ka ciyar a kan bayin Allah, ka ciyar a kan dukkan wani abu da kasancewar ɗa'ar Allah ne. To kaga ka yi amfani da dukiyarka domin neman lahira. To wannan ita ce albarkar dukiya, wanda a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salih lirrajul salih, madalla da dukiya kyakkyawa ga bawan Allah wanda yake salihi. Wanda yake salihi Allah ya bashi dukiya, shine a matsayi wanda yake mafi ɗaukaka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata hadisin duniya ga mutane huɗu ne, hadisin kun san shi. To ya ce wala tansa nasibaka minad dunya, kada ka bar rabanka na duniya. Nan an yi amfani da nisyan, wato kada ka manta da rabanka na duniya, ai kada ka bar shi, wato kada ka bar rabanka na duniya da cewar abin da kake da shi kuma, to kuma ka nemi abin da, wato kada ka manta rabanka na duniya na halal. Shine Imam Malik yake cewa wato dukkan abin da yake na rayuwa da dukiya, da abinci da abin sha, fi ra'ayi Maliku ya ce fi ra'ayi ma'ana wala tansa nasibaka min ad-dunya ta'ishu wa ta'kulu wa tashrabu ghayra mudayyiqin alayk. Kayi wato ma'anar wannan ayar, wato ka rayu, ka ci, ka sha ba tare da ka takura ma kanka ba. Dan an ce ka nemi lahira da abin da Allah ya baka na duniya, to kuma ba cewa aka yi kuma kar ka rayu ba, kar ka ci, kar ka sha, sai dai dukiyar gabaki ɗaya sai dai kai sadaka, ba a ce haka ba. A'a, da abin da kake da ita kuma ka nemi halal, ka ɗan sa mai kyau, ka ɗan ci mai kyau, ka ɗan auri 'yar kyakkyawa, ka ɗan yi din shi ne wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabonka na duniya. Wa ahsin, amma kuma ka kyautata, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wato kamar yadda Allah ya kyautata maka, to ka kyautata, ba faɗi wanda zaka kyautata ma ba, domin shi kyautatawa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah ya rubuta ihsani, kyautatawa akan komai. Ka kyautata ma kanka, kar ka takura ma kanka, ka kyautata ma iyalanka, ka kyautata ma danginka, ka kyautata ma mutanenka, ka kyautata ma dabbobi, ka kyautata ma ita kanta duniyar da kake ciki. Duk wani yana daga cikin kyautatawa. Kyautatawar nan za ta zo ta hanyar wato yin abubuwa na wajibi da yin abubuwa na mustahabbai, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wato saboda Allah ya kyautata maka, kai ma ka kyautata, domin shi Allah haka yake so.
Wanda baya gode ma Allah, wanda baya gode ma bayin Allah baya gode ma Allah. To sai kai abin da bayin Allah za su gode maka, sai ya zama to ka gode ma Allah. In ka kyautata ma bayin Allah, to ka kyautata ma Allah. Kuma dan me zaka kyautata ma bayin Allah? Saboda Allah ya kyautata maka. Kun tuna misalin wannan mai baras da makaho da mai sanko da Allah ya turo mala'ika ya jarraba su. Makaho da aka je wajensa daga ƙarshe, wanda aka bashi garke na awaki, da mutumin ya zo, da mala'ikan ya zo a sifar makaho, ya ce miskini mutum ne wanda hanya ta yanke masa, ka bani abin da zan isar, zai isar da ni ya zuwa ga iyalina. Ka tuna, ka bani abin da zai isar da ni ya zuwa ga iyalina. Sai ya ce wallahi da na kasance makaho, Allah ya dawo min da ganina, fakiri Allah ya wadata ni. Duk abin da zaka tambaya inda dan Allah ne, wallahi ka ɗauka, ba zan takura maka ba. Yace ɗauki abin da kake so. Sai ce ka ga riƙe dukiyarka, bana son ko kwabo. Jarabawa ce aka yi muku da kai da abokai, da kai da ƴan uwanka, su sun faɗi kai ka ci. Shine wa ahsin kama ahsanallahu ilayk. Haka haka ya ce duk abin da zaka ɗauka da Allah, to da haka nake, da ba ni da komai, Allah ya bani. To shine suka gaya masa wannan, kuma suka ce wala tabghil fasada fil ard, kada ka nemi barna a bayan ƙasa. Shine kai abin da zaka cutar da bayan Allah. Domin idan ka kyautata ma ɗari, ka mugusta ma mutum ɗaya, to wannan mugustawar da kai, wannan barnar da ta yi, ka zama to cikin mabarnata, ka yi barna, ka zama to cikin mabarnata. Sai shine suka ce domin Allah baya son masu barna, Allah baya son masu barna a bayan ƙasa. Kun ji nasihar da mutanensa suka yi masa. To da suka yi masa wannan nasihar, sai kuma mu tashi mu ji yaya mutumin ya ce mana. Me Allah ya ce, me Allah ya ce mutumin ya faɗa, shi ƙarunu, mai abin nan, mai kuɗi amma mai fariya da kuɗinsa. Sai mu ji abin da zai ce insha Allah a darasinmu na gobe. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wanda daga cikin ɗaliban wannan majalisi zai buɗe wajen kasuwancinsa gobe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe masa kofofin falalarsa. Allah ya sanya masa albarka a ciki. Allah dukkan attajiranmu Allah ka sanya musu albarka a cikin tijararsu. Allah ka ba su buɗe mai albarka. Masu neman aiki Allah ka ba su. Allah masu neman jari Allah ka azurta su. Masu neman aure Allah ka ba su. Maza da mata Allah ka haɗa su da na kirki. Masu neman haihuwa Allah ka ba su. Allah ka azurta su da zurriya tayyiba. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Masu neman mulkin ƙasar nan muna roƙonka Allah ka sanya mana na kirki, su zamanto su ne wanda za su samu nasara a cikin zaɓen da za a yi. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ije mulki, Allah ka kawar da mulkin ƙasar mu daga ashararai ya rabbal alamin. Allah ka kawo mana nagargari su zamanto su za su mallake mu a wannan ƙasa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma waffiqna, Allahumma ij'alna mimman yasumu ramadana wa yaqumuhu imanan wa ihtisaban waj'alna minal faizin. Allahumma ij'alna minal faizin. Allahumma ij'alna minal faizin. Allahumma inna nas'aluka fawatihal khairi wa khawatimahu wa jawami'ahu wa awwalahu wa akhirahu wa zahirahu wa batinahu, wa nas'aluka ad-darajati al-'ula min al-jannah. Allahumma inna nas'aluka an-na'ima al-muqima alladhi la yazulu wa la yahul. Allahumma inna nas'aluka an-na'ima yawma al-'ayla wa nas'aluka al-amna yawma al-khawf. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فك أسر المأسورين من المؤمنين. اللهم نجل المستضعفين من الظالمين. اللهم نجل المستضعفين من المؤمنين من أيدي الظالمين. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم إن الذين طغوا وبغوا وأسرفوا وآتوا في الأرض فسادا، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا واجعلهم عبرة للمعتبرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.